Sai manzon Allah ya ɓata rai, sai ya ce mishi: "Atashfa'u fi haqqin min huquqillah aw atashfa'u fi haddin min hududillah?" Zaka yi ceto akan wani haddi, wani hukunci na Allah zaka yi akan shi? Sai ya ce: "Astaghfirullah," ya koma baya. Shi Usama ya ji tsoro, ya koma baya. Sai manzon Allah ya ce: "Inna ma ahlaka allazina min qablikum iza saraqa fihim alwadi'a qamu alayhi alhadda wa iza saraqa fihim ash-sharifa tarakuhu." Yace abun da ya halakar da al'ummu a gabaninku shine idan dan wani ne yayi abu sai su bar shi, idan ko talaka ne wanda bashi da baya yayi abu sai a yi mishi hukunci. Yace abun da ya halakar da su, wato musulmai kada su faɗi a cikin wannan abun. Yanzu yana nan ko baya nan? Yana nan, yana nan, muna cikin rayuwar nan yanzu. In dan wani ne yayi abu, to ba yi sa yi hukunci a kansa ba don dan wane ne. In ko dan talaka ne wanda bashi da baya yayi wani abu, to a lokacin kuma sai a yi mishi hukunci, sai a yi mishi azaba. Idan dan wani ne sai a yi mishi hukunci, idan kuma talaka ne, dan talaka ne sai a yi mishi hukunci, idan ko dan babban mutum kuma sai a bar shi. Wannan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Usama kada ya yi hukunci, kada ya nemi irin wannan ceton. Shine Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa: "Man yashfa shafa'atan hasanatan," duk wanda zai yi ceto, ceto kyakkyawa, to yana da rabo daga cikin wannan ceto na lada. Wanda kuma ya ceto mummunan ceto, to shi kuma yana da zunubi daga wannan ceton nan da yayi. Aha.
وكان الله على كل شيء مقيتا.
Lalle Allah ya kasance mai ƙididdigan komi ne, wato Allah yana da ƙididdigi na komi, yana da lissafin komi. Ba lallai ba ne za a zo a gaya mishi ko a bashi shawara ba, ya san wanda ya ceto kyakkyawa, kuma ya san lokacin da zai yi mishi hisabi. Ya san wanda ya yi mummunan kyakkyawa, mummunan ceto, kuma ya san lokacin da zai yi mishi hisabi. To yana lissafa komi, ya san komi, li kulli shay'in kitab, kowane abu yana da lokaci. Na'am.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Anan Ubangiji yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, idan fa an gaishe ku da wata gaisuwa, fahayyu bi ahsana minha, sai kuma ku gaishe da wanda ya gaishe ku da wata gaisuwa wanda ta fita, aw rudduha, ko ku mayar da ita daidai yadda yayi muku. Misali, muna da gaisuwa a musulunci tun a zamanin Sayyidina Adam, ita ce gaisuwa. Ubangiji ya halicci Sayyidina Adam, ya ce mishi: "Ka je can akwai wasu mala'iku, ka yi musu gaisuwa, ka ce musu assalamu alaikum." Abinda suka mayar maka shine gaisuwa na al'umma ko gaisuwa tsakaninku da al'ummanka. To anan sai Ubangiji ya ce, so da an gaishe ka kai musulmi, an ce maka assalamu alaikum, abinda ya kamata ka yi, ka ce wa alaikumussalam wa rahmatullah, ka ƙara, ko kuma ka ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Domin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana cewa assalamu yantahi fil baraka wala shay'a ba'da al baraka. Gaisuwa, wasu suna cewa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu ƙari ne, yana da kyau, amma bashi shi. Alaikumussalam wa rahmatullahi. Amma a zamani ne yanzu ba a mayar maka da gaisuwa sai kaiwa ne. Wani sai ka ce min salamu alaikum, sai ce yawa sannu, ya je ya barka, don baka kai ba, ba daidai ba ne. Idan mutum ya ce assalamu alaikum, ko ya yake, ka ce wa alaikum assalam. Amma fa idan ya ce ma sannunka, kai ma za ka ce min sannu. Ko ya ce barka dai, wannan ba gaisuwa ba ne, mun saba da ita a nan, yawa sannu ko lale. Amma idan mutum ya ce salamu alaikum, ko ma ɗan da ka haife shi yau ya ce salamu alaikum, ka ce mishi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Me yasa? Domin gaisuwa da sunan assalamu alaikum, assalamu ismullah. A ina aka san ismullahi? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wa sai da Khadija, ya ce mata Jibrila yana cewa Allahu yuqri'uka salam. Me ta ce wa manzon Allah? Ta ce mishi Allahu salamu wa alaika wa ala Jibril assalam. Sai da Khadija, kun ga daraja da ilimi da Allah ya mata. Ta ce Allahu assalam, Allah kan shine salamun.
Amma gaisuwa kuma gare ka da Jibril alaihi salam, Jibril alaihi salam. To, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi, "La tu'minu hatta tahabbu, wa la tahabbu, la tu'minu hatta tahabbu, wa la tahabbu hatta tafshu salama, tafshu salama, wa la tu'minu hatta tahabbu, afala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum, ufshu salama bainakum." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba za ku yi imani ba, ko imanin ku bare inganta ba, sai idan kun so juna. Kuma ba za ku so juna ba sai kun so juna. Sai ya ce musu, haka ne ko? La tu'minu hatta tahabbu. Yace, shin baran gaya muku wani abu idan kun yi shi za ku so juna ba? Yace, to ku yaɗa sallama a tsakaninku. Kaga sallama abu ne mai dara, wato kai baka sani ba ne, amma duk wanda ya ce ma assalamu alaikum ya maka addu'a, Allah ya kare ka fa, haka yake ce maka. Waye baya buƙatan kariyan Allah? Kowa yana buƙatan ta. To sallama tana da daraja a cikin addinin musulunci. Duk wanda ya ce ma assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shine Ubangiji yana ce, fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hafiza, ay hasiba, hafiza. Inna Allah, hasiba, ma'ananta kuma an fassara ta da hafiza. Inna Allah ala kulli shay'in Hafiz. Lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga komi, wato yana lissafa komi kuma ya san komi, babu abin da zai manta da shi. Duk abin da ka aikata yana nan zaka tarar da shi gobe ranar kiyama. Na'am.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
To, wannan ayan ta sauka ne akan waɗanda suke musanta tashin alƙiyama, suna cewa, a ai, idan mutum ya mutu shikenan, babu wani abu wanda za a ce mishi ba'as, babu tare, babu kiyama, bara a tashi, babu wanda ya mutu shikenan ta kare, daga nan komai ya kare. Shine Ubangiji yana cewa, Allahu la ilaha illa huwa, Allah babu wani abun bautawa da gaske sai shi, la yajma'annakum, zai tattara ku daga kaburburan ku ranan kiyama, ya tara ku a wuri ɗaya. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati, a rana ne wanda babu shakka, babu kokonto a cikin ta. Malamai suna cewa la raiba fihi a nan, wato babu shakka akan tashin kiyama, kuma babu shakka akan Allah zai tara ku gabaki ɗaya. To a nan mutum ya ji tsoron abu ɗaya, ka ji tsoron haƙƙin mutane. Wannan za a tara mutane, ba wai za a tara su don a ɗauke su foto ko don a gansu ba, a'a, za a tara ne a yi musu hisabi. Yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi, ya ce kuma wa man asdaqu min Allahi hadisa. Waye ne mafi gaskiyan magana daga Allah wanda ya Allah? Waye ne yafi Allah gaskiya? Babu ko? To Allah shine yana ba da labari akwai kiyama kuma akwai hisabi kuma za a tara ku. Na'am.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا.
Na'am.
أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Wannan ayan ta sauka ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa za su fita yaƙin Uhud. Har ma sun fita, so su kashi uku ne, kashi biyu na muminai, kashi ɗayan kuma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine yake jagorar shi, kashin munafikai, wato sulusul jaish kenan, kashi uku, kashi na uku, kashi ɗayan uku kenan. Da sun fita, sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya ce musu, kai, ni ina tsammanin ma fa yau bara a yi wannan yaƙin ba. Akwai hadisin a Bukhari, yana ce, ina tsammanin ma yau bara a yi wannan yaƙin ba. Ha, kamar ya sai munafikai sun ce, to tunda dai bara a yi yaƙi ba, mene za mu fita mu yi? Sai ku koma. Sai Abdullahi Abdul Salul ya koma. Da ya koma daga su ya bar su, ya rage kashi biyu kenan. Group biyu, group ɗaya a nan, jama'a ɗaya, jama'a ɗaya, duk wannan muminai ne suna tare da manzon Allah. Sai saɓani ya faɗa a tsakaninsu. Wasu suna cewa, wallahi idan mun koma Madina sai mun kakkashe su. Wasu kuma suna cewa, haba, mutane musulmai muminai kuma za ku kashe su? Mene haka? Saɓani ya shiga tsakanin muminai ɗin akan lamarin wa'annan munafikai. Shine Allah ya saukar da wannan aya, fama lakum fil munafiqina fi'atayn. Me ya same ku ne akan lamarin wa'annan munafikai kun rabu kashi biyu? Wasu suna cewa a kashe su, wani suna cewa a bar su. Alhali kuwa Wallahu arkasahum bima kasabu. Allah ya mayar da su don wasu abubuwa na kafirci da na munafirci da suka aikata, shine ya mayar da su. Kaman a nan ana horon waɗanda suka ce me yasa za a kashe su ne, ba wanda sun ce za mu kashe su ba, waɗanda sun ce za a bar su ne maganan da su ake yi a nan. An ce ai Allah ya mayar da su ba don komi ba, don wani abu na kafirci da munafirci da suka aikata ba ne suka aikata. Wallahu arkasahum bima kasabu. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, shin kuna so ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi da faɗin ku cewa a bar su su ma musulmai? Shin kuna so ku shiryar da su? To an sani Allah ya ce aturiduna an tahdu man adalla wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Wanda Allah zai batar baraka saman mishi da hanyar shirya ba, ko ya yake, Allah ya riga ya batar da shi. Shine Allah kamar yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka shiryar da wanda kake so ba, sai dai Allah zai shiryar. Shi yasa ana so duk in kaga musulmi dan uwanka yana cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ya fada a wani abu mummuna wanda Allah baya so, abunda zaka yi ka roƙan mishi shirya, ka roƙan mishi shirya. Domin in baka yi haka ba, ka tashi kana yaɗa banzan magana akan shi, kana faɗa da shi, asallahu an yu'afihi wa yabtalika. Allah sai ya shiryar da shi kuma ya jarrabe ka da wannan abu mummuna da shi ya faɗi a cikin shi. Kuma kai ma kana da yaro, kana da mata, kana da ɗan uwa, kana da uba, kana da uwa, ko ba haka ba? Ba za ka iya cewa ga baki ɗaya wa'annan suna kan shirya ba kuma Allah ba zai jarrabe su ba. Ko akwai lumanan wannan? Babu. Shine ana so Allah man yudlilillahu falan tajida lahu sabila.
يضلل الله
Duk wanda Allah zai batar ba za ka samun mishi shirya ba. Don haka maganan ka bare amfanu ba, sai addu'a. Na'am.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
To wa'annan munafikai da kuna cewa ai su musulmai ne a bar su kada a yaƙe su, ba ku san abin da suka ƙudure muku akan zukatansu ba. Ubangiji yana cewa waddu law takfuruna, suna gurin ina ma da kun kafirce, kama kafaru, kamar yadda su ma suka kafirta, ku da su duk ku zama ɗaya, fatakununa sawa'a, da ku da ku ku kasance ɗaya. Gashi ku kuna faɗin abu kaɗa, su kuma a zukatansu suna cewa ina ma da kun kafirce kamar yadda suka kafirta, ku zama daidai da su. Allah sai ya muku azaba ga baki ɗaya. Law takfuru fatakununa sawa'a fala tattakhizu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Wa'annan kafirai munafikai da suka koma nan, kada ku riƙi wani majibinci a cikin su, majibinta a cikin su, kada ku riƙi wasu masoya daga cikin su. Hatta yuhajiru fi sabilillah, hatta yujahidu bi ma'ana hatta yuhajiru, ay hatta yakhruju ila al-jihad fi sabilillah. Nan yuhajiru da ma'anan yujahidu ne. Sai idan kada ku riƙi wasu masoya, sai in sun yi imani kuma sun zo sun bi manzon Allah, sun fita jihadi da shi, sa'an nan ku riƙe su masoya. Amma in ba haka ba, ku rabu da su. Shine Ubangiji yana cewa fa in tawallau. Anan kuma sai Allah yana magana akan hukunci akan munafikai. Wani hukunci za a yi musu? Ya raba su kashi uku, kowane ɗaya da irin hukuncin da za a yi masa. Yace to fa in tawallau, na farko, fa in tawallau, idan sun juye baya sun bar ku, fa khuzuhum waqtuluhum ko haisu wajadtumuhum. Fa khuzuhum waqtuluhum haisu wajadtumuhum, ku kama su, ku kakkashe su duk inda kuka same su, kada ku bar su. Wannan hukunci na farko da ayi kafin a zo a shafe shi da wata aya daban. Duk inda kuka samu munafiki, ku kama shi, ku kashe shi, kada ku bar shi. Haisu wajadtum wala tattakhizu minhum waliyan wala nasira, kada ku riki wani a cikin su, wato majibinci ko masoyi ko kuma mataimaki, ko ɗaya daga cikin su kada ku ɗauka. A kashe su, hukuncin su kisa ne. Sai an zo an rarraba hukuncin, sai Ubangiji yana ce yayi istisna'i, ya istisna'in wasu daga cikinsu, ya ce illal lazina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum misa. Na farko kenan, ba za ku kashe ba sai waɗanda sun je sun nemi mafaka da waɗanda akwai wato yarjejeniya ta alkawari tsakaninku na rashin yaƙan juna.
Wato munafikai waɗanda sun nemi mafaka da wanda akwai yarjejeniya a tsakaninku da su, wannan ba za ku yaƙe su ba. Hukuncinsu hukuncin alkawarin da yake tsakaninku da wa'incan. Wannan shine na farko. Aha. Illa allazina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum misaq, wannan kashi ɗaya. Aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum. Kashi na biyu, wa'annan kuma su ma bara a yaƙe su ba, waɗanda suka zo muku sun nemi sulhu da cewa zukatansu ko ƙirajensu sun kutunta akan cewa su yaƙe ku ko su yaƙi mutanensu. Mutane ne wanda sun zo sun ce muku, kai gaskiya, misali adadin kafirai 10,000, sai 2,000 a cikinsu sun ware kai, sun zo sun samu musulmai, sai sun ce musu, gaskiya muna jin nauyi gaskiya mu yaƙe ku, kuma gaskiya ba za mu iya yaƙan mutanenmu ba, mu hukuncinmu za mu koma gefe muna ganin ku. Me ya kamata musulmai su yi? To a nan bai halalta musulmai su yaƙe su ba, ko bai kamata a kore su ba. Domin me yasa? Idan sun kore su, sun ƙara wa kafirai ne ƙarfi. Idan sun bar su sun yarda da wannan sulhun kuma, sun rage wa kafirai ƙarfi. Shi yasa an ce wa'innan a bar su. Idan wannan sun zo wajen ku sun nemi kamar haka, au ja'ukum hasrat suduruhum, kirajensu sun kuntata akan su yaƙe ku ko su yaƙi mutanensu, aw yuqatilu qawmahum, asallahu, walau sha Allahu lasallatahum alaikum. Idan fa Allah yana so da ya ɗaura su a kanku, da ma bai cire su daga mutanensu su zo har suna neman su su zauna suna gani ba, da Allah zai ɗaura su a kanku, amma Allah baya son haka. Walau sha Allah lasallatahum alaihim falaqatalukum, da sun yaƙe ku. Fa in i'tazalukum falam yuqatilukum. To idan sun rabu da ku, sun ƙyale ku, kuma ba su yaƙe ku ba, fa in i'tazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykumus salama, sa'an nan sun nemi sulhu tsakaninku da su, wato sun jefa muku salma, la wannan igiyan sulhu tsakaninku da su. Alqaw ilaykumus salama fama ja'ala Allahu alaikum sabila, lalle Ubangiji bai sanya a gare ku wata hanya akan su ba, wato ba ku da wata hujjan yakan su. Kun ga kashi na farko, da farko Allah ya ce a yaƙe su duk inda aka same su a kakkashe su. An ce wannan hukuncin an shafe shi da wata aya da sai Ubangiji kuma yana bayani a nan. Kashi na farko su ne waɗanda ba su, illal lazina yasiluna, Allah sai ya cire a cikinsu waɗanda sun zo sun je sun nemi mafaka da wanda akwai yarjejeniyar sulhu tsakaninku da su na alkawari, wannan ma bara a kashe su ba. Ko kuma waɗanda sun zo su da kansu ne sun nemi da ku ittifaqi, ku yi sulhu, ku yi yarjejeni akan cewa ba za su haɗu da kafirai ba, kuma ba sa son su yaƙe ku, su ba za su shiga cikin yaƙi, wannan ma ba ku da hurumin yaƙan su a cikin shari'a. Sa'an nan na ƙarshe sai Ubangiji yana cewa satajiduna akharina, kashi na ƙarshe kenan, za ku tarar da wasu kuma da sannu za ku samu waɗansu daban, yuriduna an yamanukum wa yamanu qaumahum, suna so su ba ku aminci, su samu aminci daga, su nuna muku su suna tare da ku, kuma suna so su samu aminci daga mutanensu baki ɗaya. Wato a nan idan sun zo wurin ku za su ce muku, ai mu muna tare da ku, ba kowa ba wanda muke tare da shi sai ku. Idan sun je ga kafirai, mutanensu ma za su ce kafirai ma ku suna yi da mudarati ne, amma ma mutanensu in sun samu dama ma za su yi yaƙi da su su kashe ku. Allah ya ce satajiduna akharina yuriduna an yamanukum wa yamanu qawmahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Ko da yaushe an mayar da su a cikin kafirci da shirka, ya ce sai an dulmiya su a cikinsa, a cikin kafirci za su durmu, za su fada a cikin yaƙi gaba, a cikin kafircin gabaki ɗaya, suna ma kwaɗayin su same ku su kakkashe ku. To wannan Ubangiji yana cewa kullama ruddu ila fitnati urkisu fiha, ya ce fa in lam ya'tazilukum, idan ba su bar ku ba, sun nemi suna son su yaƙe ku, ba su ƙaurace muku ba, fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum salama, sa'an nan ba za su ce muku, ba za su yanka muku, wato ba za su jefa muku igiyan sulhu tsakaninku da su ba, wa yakuffu aydiyahum, sa'an nan su kame hannayensu daga yaƙin ku, ya ce fa khuzuhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum, ku kama su ku kakkashe su duk inda kuka same su.
Ulaikum ja'alna alaikum, ha? Ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Wa'annan mun sanya muku a kansu hujja bayyananna na yaƙin su. Wato duk munafiki wanda an same shi ya kudure munafircinsa, yana son ya yaƙi mu'minai, to jinin shi ya halalta duk inda aka same shi, an san mu darura ne za a kashe shi. To tambaya shine, shin munafikai sun ƙare ne ko akwai su har ila yau, har yanzu? Shine tambayan. Akwai munafikan har yanzu ko sun ƙare? Akwai su, suna nan har duniya ta tashi. Munafikai suna nan har duniya ta tashi a cikin al'umma. Sai dai hukuncinsu na zamanin nan zai iya sha bamban kaɗan da hukuncin na da. Na da sun san za su je su hura wuta tsakanin mutane, su haɗa su yi faɗa, a ɗauki makami a yi faɗa. Na yanzu kuma aikinsu su raba zukatan mutane. Munafikai yanzu sai su haddasa fitina tsakanin zukatan mutane. Sai ka ga mutum yana zikiri, yana hailala, yana ibada, yana yin komi, amma shi kawai Allah ya sanya a zuciyar shi baya so ya ga mutum biyu suna mu'amala kyakkyawa. In ya gani sai ya je ya yi duk maƙarƙashiyan da zai yi ya raba su, ko da gaskiya ko da ƙarya ko babu. Ka san shi maganan gaskiya ma in dai zai haddasa fitina a tsakanin mutane ba a son sa, bare abin da mutum zai ɗauka. Allah ya cire munafirci a zukatanmu, albarkan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Na'am.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Na'am, a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, wa ma kana li muminin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Bai halalta wa mumini ba, kuma baya yiwa wa mumini, bai kasance halalun wa wani mumini ya kashe mu'mini ɗan uwansa face akan kuskure. In a kuskure yakan yiwa, amma babu kuskure mumini ya kashe mumini ɗan uwansa, wato hali ne wanda ba a san muminai da shi ba, hali ne ba halin muminai ba. To idan fa ya auku, to sai dai bisa kuskure mumini ya kashe mumini bisa kuskure, domin idan mumini ya kashe mumini da gangan, hukuncinsa yana zuwa aya na gaba, amma a nan yana ba. To idan haka ya faru, a ce misali mumini ya kashe mumini ɗan uwansa akan kuskure, bisa kuskure ya kashe sa. Aboki da aboki suna wasa da wani abu, sai wani abu misali wani ƙarfe ne sai ya buge shi a nan ya mutu. Koko kana mutum, misali mutum ne mai bindiga da makami, yana goge ta, yana wanke ta, ba da sanin sa ba, arsashi ya fita, bullet ya fita, ya samu mutum ya kashe sa. A'a, mumini yana tukan mota ne, mumini dan uwansa yana tsalle yana ƙetare kwalta, ya buge shi da mota ba da sanin sa ba. Sai dai irin a cikin wannan hali. Amma kawai mutum yana cewa la ilaha illallah, ka zo ka kashe shi, to ɗayan biyu ne za a samu: ko wanda an kashe shi din ba mumini ba ne, ko kuma wanda ya yi kisan asalinsa ba mumini ba ne, akwai munafurci a zuciyarsa. Rayuwa. Amma tsaban rashin hankali a zamanin yanzu, an shiga wani hali, mutane kawai za su taru suna kakkashe mutane ba gaira ba dalili. To wannan aiki ba aikin muminai ba ne. In ka samu za ka iya ma ka yi musu hukunci ka ce wa'annan ba muminai ba. Shine Ubangiji ya ce sai a khata. To idan haka ya faru, mu'mini ya kashe mu'mini a hanyar kuskure, mene hukunci? Mu'minan khata'an, Ubangiji ya ce fatah, na farko, hukunci na farko, fatahriru raqabatin musallamatin.